Sani Garba, wanda aka fi sani da SK.
Muka yi wa 'yan fim ɗin Hausa, kowa da gwaninsa, amma mu kuma ba ma yin gasa.
Ba ma sa'insa ko yaushe sai ƙaunar juna.
Kowa da gwaninsa, wannan iko ne gun Allah. Min yo turin ruwa, 'yan kallo kun yo kalla kalla. Ni ce Safiya, 'yar Musa kyauta gun Allah.
Ibtila'i na rayuwa bayan da Allah baya jarraba bawansa, kuma duk jarraba ta zo maka sai ka karɓe ta matsayin kaddara. Kuma ita rashin lafiya, larura ta rashin lafiya abu ne kafara, ibada ce. Shekara 3 kenan ina wannan larura, ta warke ta da ta warke da to har kawo yanzu haka ina cikin asibiti ne a kwance a wannan hira da muke yi, sakamakon kwantar da ni da aka yi asibiti saboda matsala ta diabetes da hawan jini da kuma abin da ya shafi koda, ana ta bincike dai, Allahu alamu. Saka muna fatan al'umma za su yi mana addu'a kamar inda na faɗa a baya. Muna buƙatar addu'a sosai da mu wanda aka sani da wanda ma ba a sani ba yake da wata larura, to muna fatan a yi masa addu'a, Allah ya yi masa duk wata musibu da ke damunsa.
Madadi na yau na nunawa.
Maryam Tayyana, suna na ƙarfi mantawa.
Ni Aminu Momo da uba na yau haskawa.
Ragayya da waya da waya ne haskawa.
Ka san shi dambu in yawa baya jin mai, amma ala ayi halin ƙoƙarin da muke yi, muna ƙoƙari tun da yanzu da akwai kafafen yaɗa labarai, ma'ana social media ɗin nan, muna ƙoƙarin mu sanar, mu tura mutane cewar ga halin da mutum yake ciki. Ta wannan hanya muna samun saƙo yana isarwa ga mutane ɗaiɗaiku wanda suke na gida da wanda suke na wajen gida ma, duk suna samun labari irin wannan abubuwan. Shi sa za ake ƙoƙari da koya ɗan ta WhatsApp ɗin nan ko Instagram ko ta YouTube ko ta Facebook da dai sauransu, duk ana sanarwa da mutane kuma suna samun labari.
Yaushe sai ƙaunar juna. Ni Nura Husaini a cikin zarge na takawa.
Muhibbat suna a cikin suna ne takawa.
Aminu Alam ko wannan shi ne nunawa.
Ni ce Mansura.
Ranar Asabar kwana na biyu a nan kuma Allah ya kaddara a nan zan yi sallah bisa wannan larura. Ina kuma gode wa Allah da Ubangiji har ya bani wannan dama ma nake wannan hirar. Sai haka sai in gode wa Allah, ina ko buƙata addu'a.
Jamila na gudu wa'azin shi ne haskawa.
Adam E Zango zabari shi ne na nunawa.
Maryam jan kunne a cikin
Duk abin da zan ba da shawara bai wuce ba dai fa ka koma ga Allah ya addu'a. Duk abin da ka ga ya fi ƙarfinka, faradduhu ilallahi wa rasuli. Duk abin da ya shige maka to kai ka kama Allah, ka kama sayyidina Rasulullahi. In Allah yadda ko za ka shiga wahala, to wahala za ta zo maka da sauƙi. In kuma Allah ya amsa wannan da addu'a taka, sai ya ɗauke ma, ba ruwan Allah. Yanzu wani ina nan irin ciwo na ne da shi, amma ba zai iya magana ba. Wani kuma yana nan za a gan shi ma gudun sa yake, amma kuma yana da larura. Bayan da Allah bai iya ba, amma an ta'adda in dai za ka riƙe ta ko a ina ce, to makamin mumini ce ta. Duk wani abin ya zo ma da a guje, insha Allah Allah zai tare maka shi sakamakon addu'a da ke da salatin annabi da istighfari da kake. Wannan shine kawai shawarar da zan ba mutane. To masu kallon mu masoya na gida da na waje, muna fatan kuna jin daɗin yadda muke mu'amala da ku, kamar yadda ma muke jin daɗin yadda kuke mu'amala da mu, kuke nuna mana ƙauna. Muna ƙaunar ku 100%. Saboda haka Allah ya bar zumunci, ba ƙauna tsakaninmu da ku. Allah ya
Komai dozin shi ne nunawa.
Ni Zainab Raga, fim ɗin Raga shi ne nunawa.
Ni ne Bashir Kaya, fim ɗin Kaya shi ne nunawa.
Zai Suleiman a matashi ne mai haskawa.
Mahe Ibrahim Ikiram shi ne yo nunawa.
Zainab Idris nake albashi shi ne nunawa.
Ni ne Abbas Sadiq albashi